Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na ranar Juma'a mai albarka. Yau muna 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan tara miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda za mu ci gaba da tafsirin aya ta 130. Wannan shi ne darasinmu na 92 a wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa cikin ma'abota wannan majalisi, Alhaji, ranar Laraba da ta gabata. Haka mu sa shi a addu'a. Allah ya asibiti ko a gida, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya.
Yau 12 ga wata.
Eh?
12 ga wata sai aka ce 20.
Eh, yau 12 ga wata, haka ne. 12 ga watan tara, 2025.
Amin waziri.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci riba ninkin ba ninkin, kuma ku kiyaye dokokin Allah domin ku rabauta. Wani aya, kamar yadda muka fara tafsirinta a zaman da ya gabata, Allah subhanahu wata'ala yana kiran muminai da sunansu na imani, saboda su ne suke jin kiransa su ansa kiransa, su yake kira kuma su ansa kiransa, su yi abin da ya ce musu, kuma su suka fahimci cewa dukkan wani umarni da zai ba su, to umarni ne wanda yake da maslaha a cikin, suke da maslaha a cikinsa, maslaha ta addininsu da maslaha ta duniyarsu da ta lahirarsu. Sannan kuma abin da yake umartar su da shi yana daga cikin abin da imaninsu yake kiransu zuwa gare shi, wato min lawazimi imanihim, daga cikin abin da imaninsu yake lizimta musu ne. Saboda haka imaninsu zai ƙara haɓaka yayin da suka saurari kiransa suka kuma yi aiki da kiransa. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Mun ambata a wancan karatu da ya gabata cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci ci, duk da cewa ba iya nan abin ya tsaya ba. Ita riba ka cokam haramun ce. Ba wai lalle abin da zaka ci, wato zaka kai cikinka na dukiyar riba shine yake haramun ba. Kowane irin abu zaka yi da riba haramun ne, bai halatta ba. Bai halatta ka yi amfani da kuɗin riba ka ci abinci ba, bai halatta ka yi amfani da kuɗin riba ka sha abin sha ba, kamar yadda bai halatta ka yi amfani da kuɗin riba ka yi sutura ba, ko ka gina matsuguni, ko ka yi aure. Duk wata buƙata taka baya halatta ka yi amfani da kuɗin ruwa, wato kuɗin riba, ka yi wannan buƙatar ka da shi. Don haka ambatan ci a nan saboda shi ya fi komai muhimmanci, shi ya fi komai muhimmanci, ya fi sutura muhimmanci, ya fi matsuguni muhimmanci. Saboda haka aka ambace shi. Idan ya zanto abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka an ce kada ka yi amfani da kuɗin riba wajen yin sa, kaga abin da bai kai shi muhimmanci ba babu aula. Da haka ko ba ambaci ci ba, ko ba ambaci abin sutura ba, ko ba ambaci aure ko gina matsuguni ba, daga cewa kada ka ci dukiyar riba, ka san cewa waɗannan abubuwa duk sun shiga ƙarƙashi. Kamar yadda Allah ya ce, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
Allah ce lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu, kaga kalmar ci a nan ba wai tana nufin kawai sai wanda zai ci a cikinsa ba, wanda zai karɓe dukiyar marayu ya je ya ɓoye ta, ko da baya ci, inda ya ƙwace daga hannunsa ya shiga cikin ayar. Haka nan wanda zai karɓa, wato ya je lalata musu ita misali, ya je ƙona musu ko ya je jefa su cikin ruwa, duk ya shiga ƙarƙashin wannan ayar, ba wai sai kawai wanda zai yi amfani da ita wajen ci masa ba. Haka ambatan ci a nan ba yana nufin sai abin da ya danganci ci kaɗai ba. Sannan Allah ya ce adhafan mudha'afa, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, wanda ana faɗar irin abin da suka kasance, wato Larabawa suka kasance a kansa a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci. Suna ta'amuli da riba yayin da mutum zai ba mu wani bashi zuwa wani lokaci, lokacin zuwa biyan bashin yayi bai iya samun abin da zai biya shi bashin da shi ba, sai ce a ƙara min lokaci, ni kuma zan ƙara akan abin da muka yi da kai na bashinka. Saboda haka sai ya ƙara masa lokaci akan shi kuma zai ƙara masa in ya zo biyansa. To haka wannan lokaci na biyu ya zo bai samu abin da zai biya ba, ya ƙara neman ya ƙara ɗaga masa ƙafa. A yi ta haka, a yi ta haka, kuɗin kuma suna ta hauhawa, ribar tana ta hauhawa, har ta zo ta zama ninkin ba ninkin. To shine Allah ya ce kada su kuskura su ci gaba da yin wannan. ‘Yan riba ko mun ƙanƙantar ta haramun ne, to ballantana kuma ta zama ninkin ba ninkin. Hakanan sun kasance suna irin wannan a lokacin ciniki, ba wai kawai a sai a bashi ba, game da suke yi a bashi haka nan a lokacin ciniki. Mutum zai zo ya yi ciniki na wani abu da zai saya, amma ba a nan take zai biya kuɗin ba, sai a yi ciniki da shi akan zai biya kaza lokaci kaza. Idan lokacin ya yi bai samu abin da zai biya wannan abu da ya saya ba, to sai a ce za a ƙara masa lokaci, amma kuɗin abin zai ƙaru daga yadda suka yi cinikin farko. Idan da 1,000 ne, to yanzu zai kai 1,200 ko 300. To haka nan in lokacin ya sake zagayowa bai samu abin da zai biya wannan abu da ya saya ba, za a ƙara ɗaga masa lokaci, amma kuma za a ƙara yin wani cinikin kuma sabo. Wancan cinikin ya tashi, yanzu a sake ƙulla wani ciniki ne kuma. Inda da an sayar masa shi a 1,000 bai iya biya ba, to yanzu za a ƙara masa lokaci, to ya koma 1,200. In bai iya biya ba sai a sake canza cinikin kuma, sai wannan ƙimar na abin da aka saya ɗin ta yi ta hauhawa, ta yi ta hauhawa, har ya zanto ta kai ninkin ba ninkin. To wannan haramun ne, riba ce. An yarda lokacin da zaka sayarwa da mutum abu zuwa wani lokaci, ka sayar masa da duk kimar da kake so, da duk farashin da kaga dama. Tun da ya zo sayan kayanka amma ba zai biya ka a nan take ba, zai biya ka bayan wata ɗaya ko kuma bayan wata biyu ko sati ɗaya ko sati biyu. To kai mai kaya kana da dama ka sayar masa da farashin da kake so, ko da kuwa ya wuce farashin kasuwa. Wato ya zanto abin a kasuwa ana sayar da shi 1,000, amma shi baya da 1,000 da zai saya a lokacin. Sai kake ganin to za ka sayar masa zuwa sati biyu ko sati uku wata ɗaya, amma zai saya 1,500. To kana da damar ka yi wannan a lokacin cinikin, a lokacin da ake ƙulla cinikin, ka ƙara masa kuɗin farashin saboda kana ganin ba yanzu zai baka kuɗinka ba. Don haka wannan riƙe maka kuɗi da zai yi, kai za ka cutu ta fuskar dawo da kuɗaɗen kayanka. Almuhim dai kana da damar ka yi masa ƙari, amma a lokacin da kuke ƙulla ciniki. Amma bayan an riga an ƙulla ciniki, ya riga ya biya, ya riga ya saya, ka sayar masa, to ba ka da damar kuma idan bai iya biyan ka ba a lokacin ka ce za ka ƙara masa kuɗi saboda bai biya ka a wannan lokaci ba. Saboda yayin da ka sayar masa aka gama ciniki, to wannan farashin abin da ka sayar masa ya koma bashi, ya koma bashi. Saboda haka bashi kuma da zarar ka ƙara wani abu a kai saboda ba a biya ka dai lokacin da kake so a biya ka ba, to ya zama riba, ya zama riba ce ƙarara. Saboda haka baya halatta. To wannan duka suna yin shi a lokacin jahiliya, suna yin shi wajen ba da bashi na kuɗi, Su ba da bashin kuɗi akan zuwa wani lokaci, idan ba a biya su ba su ƙara abin da suke so su ƙara a kai. Hakanan suna yin shi wajen ciniki. Tun zai sayar da abu, idan ba a bashi kuɗin abin ba, aka sake lokaci yayi na biya, ba a biya shi kuɗin abinsa ba, to sai ce sai a sake zaunawa a sake ciniki. A lokacin kuma sai ya ƙara kuɗi akan farashin farko. To duk suna wannan. Saboda haka shi wanda ya kasa samun abun biya sai ya zanto ya cutu sosai, saboda kuɗaɗen da ake bin sa suna ta ƙaruwa, suna ta hauhawa. Wanda kuma Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka karanta a suratul Baqara can baya, ya yi kira zuwa ga cewa wanda yake cikin matsatsi, yake cikin matsuwa saboda baya da shi, a ɗaga masa ƙafa.
Na'am.
In kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Wanda yake ma'abocin, ya zanto ma'abocin kunci ne, yana cikin tsanani baya da shi, to a jinkirta masa har lokacin da Allah zai hore masa abin biya. To Ubangiji yayi nuni zuwa ga wannan, amma ba daidai ba ne a ƙara ƙuntata masa bayan yana cikin kunci. Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Munzir sun ruwaito a cikin tafsiransu daga Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki, shi kuma daga malaminsa Ata ibn Abi Rabah, yake cewa kabilar Thaqif wanda suke Da'ifa sun kasance suna karɓar bashi wajen kabilar Banu Mughira. Kabilar Banu Mughira a Makka su karɓi bashi a wajensu, amma da niyyar cewa ba za su biya su ba sai wani lokaci da za a ƙara musu kuɗin in sun zo biya. To idan lokacin biyan yayi, sai zo su ce a ƙara musu lokaci dan su kuma su ƙara abin da za su biya a kai. To lokacin da musulunci ya zo, sai Allah subhanahu wata'ala ya haramta wannan, ce la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, ku daina cin riba ninkin ba ninkin. Haka nan Ibn al-Munzir ya fitar a cikin tafsirinsa daga Ibn Jurayj, daga malaminsa Mujahid ibn Jabr, yake cewa sun kasance a jahiliya suna ciniki irin wannan, mutum yayi ciniki zuwa wani lokaci, idan ba a biya shi bai ƙara a kuɗin abin da ya sayar. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa. Saboda haka ayar tana magana akan ribar da ta shiga cikin bashi da ribar da ta shiga cikin ciniki.
Na'am.
Duka sun shiga, sawa'un bashi ne na kuɗi aka bashi, aka ƙara masa wani abu bai iya biya ba, aka kuma ƙara masa har ta kai ninkin ba ninkin, ko kuwa wani abu ne aka sayar masa bai biya ba, aka sake ƙulla wani sabon ciniki da wani sabon farashi, har abin yayi ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa har ya zama ninkin ba ninkin, duk sun shiga ƙarƙashin wannan ayar. Saboda haka musulunci ya haramta wannan ƙarin saboda wasu dalilai. Daga cikin dalilan da suke nuna haramcin ƙarin, na farko, yayin da mutum ya sayar da abu zuwa ga wanda ya saya, wato mai saya ya saya abu a hannunka, to wannan abin da ya saya a wajenka ya zama nashi, ya zama nashi, yanzu ba mulkinka ba ne, ba naka ba ne. Saboda haka abin da ba naka ba ba halatta ka sayar. Saɓanin su yadda suke yi, abin da suka sayar wa mutum bai iya biyan su ba a lokacin da suka yi zai biya su, to sai a sake ƙulla wani sabon ciniki. Kaga a nan kamar sun sayar da wani abin da ba mallakin su ba. Yayin da suka sayar da abin karan farko, to ya fita daga mallakar su. Domin shi albai'u, abin da ake nufi da albai'u shine naqlul milkiya. Abin nan da yake naka ne yanzu ya zama ya tashi daga naka, ya koma na wanda ya saya. Shine ma'anar ciniki, ma'anar albai. Sabanin al'ijara, sabanin haya. Shi haya abin da yake nan ka ba da haya yana nan a naka, amfanin ne ka mallaka wa wani zuwa lokacin da kuka ayyaje. Amma shi ciniki duk abin da aka ce an saya a wajenka to ya zama ba naka ba. To kuwa abin da baka mallake shi ba ba naka ba ne, baya halatta kuma sayar da shi. Saboda haka yayin kai ba a hannun sa yake ba yanzu. Duk abin da yake ko naka ne amma baya a hannunka, laisa fi qabdatika, baya cikin abin nan qabdinka, baya cikin abin nan mulka, abin nan hauzinka, ba a hannunka yake ba. Inda za a ce ka meƙo shi ba za ka iya ba.
Saboda ba a hannunka yake ba, baka da ikon kai tasarrufi a cikinsa, baka da ikon ka miƙa ma wanda ya saya, to ba halatta ka sayar. Duk wani abin da koda naka ne, ka mallake shi naka ne, amma baka da ikon ka miƙa wa mai saye in ya ce ba na abin nan, saboda ba a hannunka yake ba, to ba halatta ka sayar da shi, saboda a yanzu ba duk da naka ne amma ba a hannunka yake ba. To kaga lokacin da ya sayar wa mai saya abinsa, mai saya karɓi abu ya tafiyarsa, yanzu da bai iya biya ba, lokacin da aka zo za a yi sabon ciniki, kaga ai ba abin ba a hannunsa yake ba, so aka baya halatta ya miƙa ya abin nan ya kuma sayar da shi. Sannan abu na uku, dalilin da zai sa ya yi wannan ƙarin shine haƙƙinsa na dukiyar da take hannun wannan mutum da bai bashi ba. Lokacin da ya zo yin ƙarin, me yasa zai yi ƙari a nan dan an ƙara masa lokaci? Saboda dukiyar da take hannun wanda ya saya a gurinsa bai bashi kayansa ba, ai shi ne dalilin yasa zai ƙara. To kaga a nan ƙarin ya biyo kan menene? Kan dukiya, kan dukiya. Duk ƙarin da ya biyo kan dukiya da take hannun wani bashi, to riba ce, riba ce ƙarara. Saboda haka wannan abun bai halatta ba. Sannan abu na huɗu, ko da shi wannan yana ganin cewa nashi ne, kayansa ne yanzu, tunda ba a biya shi kuɗinsa ba, yana nan a nashi. To duk abin da yake a naka ne amma bai shiga zimmarka ba, yana zimmar wani, yana ƙarƙashin zimmar wani, to baya halatta kai cinikinsa. Mutum ne ya mallaki wata dukiya ta gado, amma ba a raba an bashi ba, wanda zai gada ya rasu, saboda haka ya cancanci wani ɓangare na dukiyarsa. To kawai sai ya je yana ciniki da mutane, ba a raba an bashi ba, sai je yana ciniki cewa ai yana da haƙƙi a ciki. Kaga wannan bai halatta ba, saboda bai koda yana da haƙƙi a ciki, amma haƙƙin nan bai zo ga hannunsa ba, bai zama a cikin abin nan ɗinsa ba. Har sai ka mallaki abu kana iya tasarrufi da shi, sannan ne kake iya sai da shi. Amma duk abin da bai shiga mallakinka ba, ba ka tasarrufi da shi. Kamar harkar zakka ce, ko da mallakinka ne amma bai shigo hannunka ba, ba ka fidda masa zakka. Mutum ne yana da fansho a wajen gwamnati, amma ba ta bashi ba, ya san haƙƙinsa ne, amma yana wurin gwamnati ba a bashi ba. To wannan ba a zuwa a tsare shi a ce ya dinga fidda zakka duk shekara. Za a ce ai kana da kuɗi, ka lissafa fanshin ka nawa ne, ce an ce kaza ne, to ba mu zakka, ba mu zakka. Ba za a yi haka ba, saboda me? Saboda ko da nashi ne, baya da mulki, baya da tasarrufi a kansa, baya da tasarrufi a kansa. Kamar bashin ka a hannun wani mai taurin bashi, ka ba wani bashi, ko mutum ne mai taurin bashi, in aka bashi bashi sai an yi da gaske, wani ma sai da haƙura abin masa. To kaga duk yawan kuɗin da yake hannunsa, ba a zuwa a ce ka ba da zakkarsa, saboda baka da tabbas zai dawo maka ko ba zai dawo ba, saboda an sha gwada shi ya sha cinye kuɗaɗen mutane. Saboda haka kai ma babu mamaki in bai cinye duka ba, ya cinye wani ɓangare daga cikin kuɗin. To kaga a zo a ta karɓar zakkar kuɗin da baka da tabbas a kansa, ai kaga ba a yi maka adalci ba, a baka ka ji da shi mana. A haɗa maka zafi biyu, ga kuɗin zakka ana karɓa kuma shi ya riƙe maka dukiya. Saboda haka irin wannan ba a cewa a ba da zakkar su sai idan abin da ake da tabbas a kansa, wannan shi ake cewa a ba da zakkarsa.
Ɗan kwangila ba. Ɗan kwangila ba shi ba.
Eh, hatta kwangila a ƙasar mu haka take. Kwangila ita ma wani lokaci a cinye kuɗin ake. Da yawa ma ana cinye kuɗin. To kaga mutum yayi kwangila ta miliyan 100 duk shekara, mu zo mu sa shi gaba mu ce sai ya fidda zakka, sai ya ba da zakka a cikin wannan dukiyar ta sai kaga ƙarshe sai duk kuɗin ya su ƙare ma a cikin zakkar.
Miliyan biyu da rabi.
Yau duk shekara ana karɓa, ya shekara 10 ba a biya shi ba, kaga kuɗin sai ga ya tafi.
An karɓi miliyan 25.
Eh.
Shekara 10.
Saboda haka ba a fidda zakka a cikin dukiyar da ba a da tabbas za a same ta. Bashin da yake a hannun wanda baka da iko da shi, in ya ce ya cinye sai dai kai Allah isa. Wannan ba za ka je ka fitar ma da wannan kuɗin zakka ba.
Na.
To duk wanda ya ba da bashi, to baya halatta ya karɓi wani abu ƙari akan abin da ya ba da bashi, ko mun ƙanƙantarsa. Ko mun ƙanƙantar abu, ba a cewa ɗan abu ne ƙanƙani ba komai, yana cewa 5% ne kawai, Ko 3% ne kawai ya halatta, ba kawai a cikin harkar riba. Duk wani abu na riba haramun ne kuma kankantarsa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Ma baqiya, duk wani abu da ya saura ko mun kankantarsa, Allah ya ce ku bashi in dai ku mu'mine ne. In kuma kun ki, in ji Allah ya ce to ku yi shelar yaƙi da fito na fito da Allah. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya sanar. Saboda haka babu kaɗan. Shi yasa magabata suke cewa in ka ba da bashi ko mai ko da cikin tafin hannu za a baka na harawa akan abin da ka bayar, ce za a biya ni kuma za a bani cikin tafin hannu na harawa, to wannan abin in ka karɓa riba ce. Bare kuma ka karɓi rago guda akan abin da harawarsa cikin tafin hannu ka karɓa, bare rago cikakke, to wannan ka karɓi riba, kuma hukuncin ka hukuncin wanda ya karɓi riba. A nan da Allah ce la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, wannan hani da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi yana nuna cewa duk sanda kuɗin riba yake ƙaruwa, zunubin riban yana ƙaruwa. Duk sanda yake ƙaruwa, zunubin riban yana ƙaruwa. Saboda haka wanda ya karɓi kuɗi abin nan ya ci bashi, za a sa masa kuɗin riba 100,000, ba daidai yake da wanda ya ci bashi aka sa masa miliyan 1 ba. Wancan mai miliyan ɗin sai ya fi mai, dukkaninsu suna cikin aikin haram, amma wanda bashin abin nan ribar ta kai miliyan 1 ta fi wanda take 100,000. Haka wanda take miliyan 2 ta fi miliyan 1. Saboda haka shi kansa wannan ƙaidin da ya zo yana da dilala shi ma, cewa dilalarsa shi ne girman zunubin da yake cikin wannan. Ce la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa. A baya can mun ɗan yi bayani akan irin matakai da Allah subhanahu wata'ala ya bi wajen haramta riba, kamar irin yadda aka bi matakai daban-daban wajen haramta giya. Ba lokaci ɗaya aka saukar da ayoyin da suke haramta giya ba, sai da aka bi mataki bayan mataki sannan giyar ta zama haramun mutlaqan. To haka nan ita ma riba, haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi. Da farko ya nuna inkarinsa ga abin nan yan jahiliya, wato ma'abota jahiliya da suke ta'amuli da riba a junansu. Allah subhanahu wata'ala ya nuna inkarinsa akan haka, cewa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Abinda duk kuka bayar na riba dan ya haɓaka ya ƙaru a cikin dukiyar mutane, to ba zai ƙaru a wajen Allah ba. Wannan aya ce, sura ce Makkiya, wanda aka sani suratul Rum, sura ce Makkiya. Allah subhanahu wataala yana magana da mushrikai wanda suke ta'amuli da riba a junansu, ya ce to duk abin da kuka bayar dan kuna son dukiyar ku ta haɓaka, ga wurin Allah ba za ta haɓaka ba. Sannan mataki na biyu shine wannan matakin na haramta riba da wasa da sifanta irin abin da suke yi a lokacin jahiliya na wato cin ta ninkin ba ninkin. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, shiga da ku ci riba ninkin ba ninkin. Sannan sai suratul nisa'i, inda Allah subhanahu wataala ya nuna wato zarginsa da sukansa, kausan sukansa ga Yahudawa irin abin da suka riƙa yi na karɓar riba. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu. Allah subhanahu wataala ya ambaci irin dalilin da yasa Ubangiji subhanahu wataala ya haramta wa Yahudawa abubuwa da dama wanda da ya halatta musu. Daga cikin abin da ya jawo musu haka akwai cin riba, karɓar riba ta zo a ƙarshen suratul baqara, waɗanda su ne ayoyin da suka zo na ƙarshe, wato suka sauka a Alƙur'ani, da ayoyin suka ƙare da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ayoyi da suka zo a cikin wannan sura tun daga alladhina ya'kul innal ladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi, su ne kusan ayoyi na ƙarshe da suka sauka a Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya haramta riba a cikin su. Wannan su ne matakai da Allah subhanahu wataala ya bi wajen haramta riba har ya zanto riba Ta zama haramun ne ta kowace fuska kuma komai ƙanƙantarta. To akwai waɗanda saboda lalacewar zamani da ƙoƙarin halatta abubuwa da dama da musulunci ya haramta, saboda kawai a yardar da wasu masu bin son zuciya da wasu 'yan duniya, sai aka samu wasu har ma daga wasu wanda suke danganta kansu da ilimi suke cewa ai musulunci bai haramta riba gaba ɗaya ba, ya haramta riba ne idan ya zanto ta zama adhafan mudha'afa. Sai su yi hujja da wannan aya, duk da cewa ga wasu ayoyi can a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna cewa duk riba haramun ce, amma sai su tsallake su tsallako su tsallako, sai su zo kan wannan ayar, sai su tsaya a kanta, su ce gashi Allah subhanahu wataala da ya tashi haramta riba bai haramta ta gaba ɗaya ba, cewa la ta'kulur riba ya haramta. To da wasu tsare-tsaren ɗan adam na duniya ma sun fi musulunci tausaya wa ɗan adam mai rauni, tunda da yawa daga cikin tsare-tsaren da ake da su na tattalin arziki ba a son riba ta yawa, saboda riba in tana yawa to tana karya tattalin arziki ne. Duk sanda kan ƙasa rate ɗinta na riba yana ƙaruwa, kamar yadda yanzu nan ƙasarmu ake ta ƙara kuɗin riba ɗin, rate ɗin yana ta ƙara sama, wanda wannan kuma alama ce ta cewa akwai matsala a tattalin arziki. Saboda wannan shi zai hana masu zuba hannun jari su dinga kawo hannun jari, saboda ya san cewa duk abin da zai samu, bankuna da suke bashi bashi na riba za su riƙa kwacewa kuɗin da zai abin nan. To ƙarshe in ya yarda ya zo ya yi kasuwanci, to kuma zai huce ne akan talaka. Ƙarshe a gurinsa zai riƙa tatso abin da zai biya gwamnati. To kai kuma kaga talaka za ka ƙara ihu ne kuma, ihun ka banza kuma ba wanda zai saurari ihunka kai tai. Saboda haka abubuwa inflation da ake fama da shi, hauhawar farashi ya ta ƙaruwa, saboda komai an sa masa sai an yi lissafi da wannan ribar da za a biya bankuna da suka ba da bashi aka yi wannan kasuwanci. Sai an maka lissafi kuma kai ne zaka biya duk ƙaramin ƙarfinka. To in ya zanto a tsare-tsaren duniya ma ana son ba a son riba, wato ratio na riba yayi yawa a tsarin duniya ma, amma a ce musulunci bai haramta wata riba ba sai wacce zama adhafa mudha'afa, kaga kenan tsare-tsaren dan adam ma wanda yake cike da zalunci yafi na musulunci tausayi kenan, wanda kuma ba wanda yake da hankali da zai faɗi wannan maganar. Saboda in ka dubi ka'idar larabcin ma da Allah subhanahu wataala yayi wannan magana da shi, in ka ce adhafa mudha'afa ana nufin ninkin ba ninkin na dukiya da aka na kuɗin ruwa ya ninka, yayi ninkin ba ninkin na shi abin nan uwar kuɗi. To da zai zama babu ribar da za ta zama haramun sai ta zama 600%, sai ta zama kaso 600 cikin 100 sannan za ta zama haramun. Domin kai lissafi na adhafan mudha'afa, in kai da zaka lissafa aka ce sai ya ninka kuɗin, sai ya ninka uwar kuɗi, to aka baka 100,000, ribar da za ta zama ninkin 100,000 shine zai kuma 200,000. To adhaf jam'i ne, jam'i yana farawa daga uku, to kaga zaka ninka shi uku, kaga ya kuma 300. To sannan mudha'afa ita 300 kuma ita ka kuma ninka ta, kaga ya koma nawa kenan? 600 kenan. Sai kuɗin ruwa na bashin da zaka karɓa sai ya zama 600% sannan zai zama haramu a musulunci. Kaga akwai rashin hankali a nan. Sai ya zanto hatta tsarin ɗan adam ma da yake masa faɗakcin zuwa na har ta kai kisa kake, ba yana nufin cewa ka yadda ya ƙasa da kisa ba a ciki. To haka ne Ubangiji subhanahu wataala a nan yake bayar da irin wannan labarin. Saboda haka shi alqaid idan ya zo a cikin zance kuma ya zama kharaja makhraja hikayatil waqi'i, wannan baya da mafhumi, baya da mafhumi. Idza kana kharaja makhraja hikayatil waqi' baya da mafhumi. Haka ba za a ce kenan in bai kai haka ba ya halatta ko kaɗan. Sannan Allah ya ce wattaqullaha la'allakum turhamun, ku kiyaye dokokin Allah la'allakum tuflihuna, domin ku rabauta. Wato Allah subhanahu wata'ala yana ƙara jan hankalin su cewa su yi aiki da umarnin da yake ba su, su kuma guje abubuwan da yake hana su. Daga cikin abin da yake hana su akwai cin riba, domin yin haka ne zai sa su rabauta.
Rabauta shine su samu abin da suke so, abin da suke kwaɗayin samu su same shi, sannan su kuɓuta daga abin da ba sa so. Wannan shine rabauta. To in kuna son ku rabauta, to sai ku kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wataala, ku yi abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hana ku. Saboda haka taqwa har ko da yaushe ita ce abin da yake sa bawa yayi aiki da abin da aka umarce shi da shi, ya kuma gujewa abin da aka hana shi, kuma da wannan ne ake samun rabauta ta duniya da lahira. Sannan Allah ya sake cewa wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin, ku kiyayi wutan nan da aka tanade ta domin kafirai. Da me za ku kiyayi wuta wacce aka tanade ta domin kafirai? Shine da taqwa, shine ta hanyar taqwa. Taqwa shine ku yi abin da aka sa ku, aka yi muku umarni da shi, ku bar abin da aka hana ku. Daga cikin abin da aka hana ku a waɗannan ayoyi akwai cin riba. To ku guji cin riba, shine zai ba ku kariya daga shiga wutar da Allah subhanahu wataala ya riga ya tanade ta domin mutanen da suka kafirce masa. Waɗanda suka kafirce masa su ne Allah ya yi ma wannan tanadi. Wannan ayar tana nuna maka cewa wuta kamar aljanna tana nan an tanade ta, ba wai sai nan gaba ne Ubangiji subhanahu wataala zai samar da ita ba, kamar yadda wasu daga cikin firak kamar Mu'tazila da Jahmiya suke da'awa na cewa wuta sai nan gaba za a samar da ita, kamar yadda aljanna ma sai nan gaba za a samar da ita. Saboda wai a samar da su a yanzu ba tare da ana amfani da su ba, kamar akwai wato rashin hikima. Ce akwai rashin hikima a ce Allah ya yi aljanna ya yi tsawon amma ba komai da ita. Suka ce Allah ba zai yi wannan ba, saboda haka bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba, sai nan gaba. Amma faɗar Allah da yake cewa uiddat uiddat ɗin nan yake cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, yana nuna abin da aka ce uidda ana nufin an tanade shi, ma'ana yana nan an halicce shi. Kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni sun tabbatar da wannan. Isan hadisin Samura ibn Jundub wanda yake cikin Sahih Bukhari, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki mala'iku sun tafi da shi, suka ta nuna masa ‘yan wuta iri-iri, kala-kala, da irin azabar da ake musu daban-daban. Har da ƙarshe da suka gama nuna masa, sannan kuma suka zo suka yi masa bayani kowane kala da ya gani, kowane nau'i da ya gani, kowane rukuni da ya gani na ‘yan wuta da irin azabar da ake musu, ga laifin da suka yi. Mafarkin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Duk abin da annabin Allah ya gani a mafarki to tabbas haka yake a fili, ba irin mafarkin mu ba ne da yake zama ba gaskiya ba. Mafarkin annabawa duka gaskiya ne. To sannan da Allah ya ce uiddat lil kafirina, yana nuna cewa wannan wuta Allah ya tanade ta ne domin kafirai. Su ne ƴaƴanta, su ne ƴaƴanta, su ne ma'abotanta. Sai ce ulaika ashabun nari, waɗannan su ne abokanta, abokan zamanta. Saboda haka su ne masu lazimtarta har abada. Amma mumini fasiki wanda ya aikata saƙo har ya cancanci Ubangiji ya kai shi wuta, to shi za a kai shi ne don a yi masa azaba a cikinta gwargwadon laifinsa, daga baya a fito da shi, ya bar wa masu abu abinsu. Saboda haka shi an kai shi ne saboda ai horo, amma masu abin su ne kafirai. Wuta da Allah ya halicce ta, ya halicce ta ne ba dan mu'mine ba, ya halicce ta ne lil kafirina, uiddat lil kafirina, dan kafirai Allah yi ta. Amma in wani yayi laifi to sai a ratse da shi can a hora shi gwargwadon laifinsa, sai a tsamo shi a bar wasu su kuma a cikinta, su ta zama a cikinta, ba za su mutu ba su rai ba, la yamutu fiha wala yahya. Sannan Allah ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzansa da'a domin ku samu rahama. To a nan Allah subhanahu wata'ala yana ƙara jan hankalin mu'minai, su dai waɗannan mu'minai da yake magana da su, cewa waɗannan umarni da suka zo daga Allah da kuma abin da suke ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake karanta musu na Alƙur'ani ko suke ji na bayanansa, to su yi wa Allah da manzansa da'a a cikinsu. Yin haka ne zai sa su samu rahama.
Babu wata hanyar samun rahamar Allah subhanahu wataala sai ta hanyar yi wa Allah da manzansa da'a. Duk wanda zaka yi wa da'a ba Allah da manzansa ba, duk wanda zaka yi wa da'a matuƙar zaka saba wa Allah da manzansa, to ba kai ba samun rahama kuma. Hanyar samun rahama ɗaya ce, ita ce da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin yi wa Allah da'a da manzansa shine lazimtar abin da ya halatta muku da barin abin da ya haramta muku. Daga ciki akwai riba. Cikin yi wa Allah da'a da manzansa shine barin cin riba, barin karɓar riba, barin mu'amala da riba. Duk wani abin da kake hangowa na samu na wani kyale-kyalen duniya, na wani ci gaban duniya ta hanyar riba, to ka guje shi, ka guje shi, kai ya ja tunaninka. Allah subhanahu wataala ba zai taɓa yi wa abin albarka ba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. In dai abu ta hanyar riba za a same shi, to ba zai albarka ba.
Abada.
In kana zaton cewa kai za ka samu wani abu za ka samu da yawa, to zatonka ne kawai, kuma zatonka na banza ne. Saboda haka za ka zo ka yi nadama, ko ka ga dukiyar ka samu, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ta jarraba ka a cikinta. Jarrabe ka ta hanyar ƴaƴa, ya jarrabe ka ta hanyar matanka, ya jarrabe ka ta hanyar abokanka, ya jarrabe ka iri jarraba iri iri. Ga dukiyar a gabanka, amma kuma ba kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali. In bai jefa maka asarori iri iri ba, ko da ya barka haka nan da dukiyar gashi ta zo hannunka, ba za ka samu kwanciyar hankali ba, ba ka ci ta da daɗi ba, ba ta yi maka daɗi ba. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya riƙe hannunka. Duk wani aiki na alkhairi da ake yi ana yi wa mutum addu'a a kansa, kai saboda dukiyar riba ce Allah ya baka, sai zama Allah subhanahu wataala ya jarrabe zuciyarka da ƙiƙashewa, ba za ka taɓa tausayawa na ƙasa da kai da wannan dukiyar ba. Ga ta ka tara ta, amma duk wani aikin alheri da ake yi ba kai a ciki. Allah ya riƙe maka hannu, baka sake shi ba ma, ballantana sauran mu'minai su yi maka addu'a, su nema maka gafarar Allah. Duk wanda yana daga cikin jarraba, yana da cikin kuma rashin albarkar dukiyar riba. Sai za ga duk waɗanda suke ta'amuli da riba ido rufe, ba sa jin wani ƙaiƙayi a ransu, hankalinsu kwance kamar suna cin halaliyarsu. To za ka samu cewa ba za ka same su cikin aikin alheri dubu-dubu ba, ba ka same su ba, ba ka same su cikin alheri dubu-dubu ba. Sai abin da ya zama musu dole za su yi shi, shi ma riya'an, ba dan Allah ba, ta yadda za su tashi ba lada. Saboda haka ya ga wane ya bayar, wane ya bayar, wane ya bayar, ce su saura kai. Saboda haka shi ma ya duba saboda media ta ɗauka a yi posting, to shi ma sai ya bayar, a yi hoto a baƙi ce ya bayar. To kaga wannan ai a banza ya ƙara wa kansa nauyi ne ma, da ma bai bayar ba da ya fi masa alheri. Allah ce wa ati'u Allah wa war rasul la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzo domin a muku rahama. Wannan yana nuna cewa rahamar Allah ana samun ta ne ta hanyar biyayyar Allah subhanahu wataala da kyautatawa. Allah na ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahamar Allah tana kusa, tana kusa take, amma ga muhsinina, masu kyautata ayyukansu. Wa rahmati wasi'at kulli shay wa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Allah ya ce rahama ta yalwaci komai, amma da sannu zan rubuta ta ne ga waɗanda suke da takawa, masu takawa, waɗanda suke ba da zakka kuma suke imani da ayoyinmu. Saboda haka rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala tana samuwa ne amma ga waɗanda suke bin Allah da manzansa, suke yi wa Allah da manzansa da'a. Sannan Allah ya ce
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah subhanahu wata'ala ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, kuma ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman daga Ubangijinku. Wa jannatin, ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna, arduha as-samawati wal ardu, faɗin sammai da ƙasa. Uiddat lil muttaqina, an tanadita domin masu takawa. Bayan Allah subhanahu wataala ya hana cin riba, Kuma yayi umarni da taqwa, yayi umarni da da'a ga Allah da manzansa, ya nuna cewa kuma ta haka za a samu rabauta. To anan sai Ubangiji kuma ya sake zaburar da mu'minai cewa su tashi su yi gaggawa, su yi rigegeniya, su yi rigegeniya a tsakaninsu, su yi tsere zuwa me? Zuwa ga gafara daga Ubangiji, zuwa samun gafararsa, zuwa ga samun aljanna saboda ya tanadar ta ita ga masu takawa. Yace wasari'u ila magfiratikum. A qira'an Nafi da Ibn Amir da Abu Ja'far, sari'u babu waw, babu wawul atfi. Sauran kuma sun karanta wasari'u ila magfiratin min rabbikum da wawul atfi, ko zai zama atafi ne akan fadarsa wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, ko kuma atafi ne akan fadarsa wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Allah ya ce wasari'u, ku yi gaggawa. Al-musara'a tace al-musabaqa, shine rigegeniya. Domin anan musara'a mufa'ala ce. Mufa'ala tana nuna ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, wato mutane ne suke ta tsere a tsakaninsu, kowa yana son ya yi wa kowa fintinkau, amma a cikin me? A cikin neman gafara, a cikin neman aljanna, a cikin neman lahira, cikin ayyukan alkhairi. Kowa yana son ya ga cewa ya fi ɗan uwansa yawaita alkhairi, ya fi ɗan uwansa yawan neman gafarar Ubangiji. Kamar yadda a wani guri ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-sama'i wal ard uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Allah ce sabiqu, ku yi tsere, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, zuwa ga wata aljanna, arduha, fadinta, ka ardi as-sama'i wal ard, kamar faɗin sammai da ƙasa, kamar faɗin sama da ƙasa. Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. An tanade ta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Haka nan a wani wurin Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da cewa a cikin aikin neman lahira a nan ne ya kamata ka yi gasa da ɗan uwanka. To fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Cikin neman aljanna da abinda Allah ya tanada wa ‘yan aljanna a cikin gidan aljanna, a cikin wannan ne ya kamata ka yi gasa da ‘yan uwanka. Ba ka yi gasa da ‘yan uwanka wajen neman duniya ba, ka yi gasa da ‘yan uwanka wajen neman shuhura, wajen gina duniya, wajen asanka, wajen neman mukami. Ba nan ya kamata a ce kana gasa ba, ba nan ya kamata a ce kana tsere ɗan uwanka ba. A'a, ka yi tsere da shi wajen neman lahira, ka yi tsere da shi wajen riga shi zuwa masallaci, riga shi zuwa ga duk aikin alkhairi. Zarar aka ce ga wani aiki na alkhairi za a samu lada, kai ka bari ya riga ka, kai ka riga shi. Da zanto watakila ma wasu sun ga abin da kai ne su ma suka biyo baya, sai da kai ma za ka bayan ka kwashi ladanka kuma ka kwashe ladansu su ma tare da za a ba su nasu, sai kuma a haɗa maka kai ma da ladan nasu. Al-Hasan al-Basri yake cewa idza ra'aita ar-rajula yunafisuka fi ad-dunya fanafishu fi al-akhirah. Idza ra'aita ar-rajula yunafisuka fi ad-dunya, sannan kaga wani mutum yana gasa da kai a cikin sha'anin duniya, to kai kai gasa da shi cikin sha'anin lahira. Wato kai ka dubi kai kuma ayyukan ka, shi yana neman ya fi ka sa sutura, yana son ya ga ya fi ka capacity. To kai kuma ka yi ƙoƙarin ka fi shi a cikin wani aiki na alkhairi. Idan yana yi to kaga ka ninka sama da yadda nake yi. Kada ka tsaya kai ma ka ce za ka yi gasa da shi a cikin wannan abubuwan na banza da wufi. Da in yau kai kana da capacity, gobe kuma zai ga wani ya zo ya fi capacity ko na capacity an make shi gaba ɗaya babu shi. Saboda haka wani abu ne da baya da dawwama. Saboda haka wannan siga ta sari'u ko wasari'u da ta zo da sigar mufa'ala tana nuna kaiwa matuƙa, tana nuna kaiwa matuƙa wajen ba da umarni akan yin gaggawa, ka riƙa yi kamar da wani tare da kai yana ƙoƙarin ya tsere maka, kai kuma kana ƙoƙarin ka tsere masa. Shine hikimar ba da umarnin cikin irin wannan siga.
Ba a ce kawai kai ka yi gaggawa ba, sai aka ce sari'u, wato ka yi tsere tare da wani wajen yadda za ka samu gafara daga Ubangijinka da kuma aljanna. Za ka yi tsere wajen samun gafara da Ubangijinka ta hanyar tuba da istighfari, yawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da yawan istighfari da yawan ayyuka na ƙwarai da ikhlasi a cikin ayyukan da kake yi. Allah yana cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku mu'minai domin ku samu rabauta. Allah yana ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah ce in za ku nisanci manya-manyan abin da ake hana ku na laifuffuka, Allah ce to za mu kankare muku ƙananan laifuffukanku, za mu kankare muku laifuffukanku, sannan mu shigar da ku wata mashiga ta karamci, wata mashiga mai daraja. Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah madaukakin sarki ya ce ka tsayar da sallah a farkon yini da ƙarshen sa, sannan da lokacin cikin dare. Allah ce innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da munanan ayyuka. Wannan tunatarwa ce ga masu tunawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa salawatul khams wal jum'atu ila al jum'ah wa Ramadan ila Ramadan kaffaratun lima bainahunna idza tunibat al kaba'ir. Salloli biyar tsakanin kowace sallah da 'yar uwarta, da kuma juma'a zuwa wata juma'ar, da kuma Ramadan zuwa wani Ramadan, suna kankare laifuffukan da ke tsakaninsu da sharaɗin idan an nisanci manya-manyan laifuffuka. To da wannan ne mutum zai samu aljanna, zai samu gafara daga ubangijinsa. Ana akai tanwinin gafara ɗin ila magfiratin, tanwin ne litta'zim, nuna maka gafara da zaka samu gafara ce ta musamman. Sannan kuma aka sifanta gafarar da min rabbikum. Min rabbikum sifa ce wacce take nuna cewa gafarar ba daga wani ba, ba wanda zai maka gafarar ba, wanda zai maka yafiyar ba, Ubangiji ne da kansa zai maka wannan gafarar, wanda shine biyadihi malakutu kulli shay, mulkin komai yake a hannunsa. Saboda haka babu wata gafarar ta kai tashi, in kuma ya gafarta maka ba wanda ya kama ka da laifi. Saboda haka gafara ce ba irin kowace gafara ba, yafiya ce ba irin kowace yafiya ba, yafiya ce daga mamallakin sammai da ƙasa. Saboda haka yafiya ce ta musamman, shi yasa ce magfiratin min rabbikum. Wasu daga cikin malamai sun yi hujja da wannan aya da rasa wasari'u zuwa ga cewa al'amru yaqtadi al-fawr lat-tarahi, cewa duk sanda aka ba da umarni a shari'ance kayi kaza, to ba a san ka tsaya kana jan jiki, kayi maza maza kayi.
Na'am.
Sai sallah ce sari'u, ku yi maza maza.
Na'am.
Saboda kana son musara'a fi amal alkhair, duk wani aikin alheri kada a nuna maka ga wani aikin alheri kai ta jan kafa, kai ta lissafi, kai ta shawarwari kafin kai. A'a, da zarar ya zo kana da ikon da zaka yi shi, to maza maza ka yi shi. Shine abin da umarnin yake nuna wa sari'u, ku yi sauri.
Na'am.
Kada ka tsaya jan kafa, kada ka tsaya tunani, kada ka tsaya wani dogon lissafi, ka buga calculator, ka sake buga, ka sake buga, ka yi ko ka yi. In kai a'a kai, akwai abin da zai biyo baya insha Allah na alkhairi. A nan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.